'Yan bindiga sun fuskanci wani hukunci yayin da 'yan sanda suka gwabza da su a tsakar dare. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku sharing bidiyon nan saboda 'yan uwa da abokan arziki su san halin da Arewa ke ciki. 'Yan sanda sun gwabza yaƙi da 'yan ta'adda a tsakar dare, an raunata miyagu. Sufeta Janar na 'yan sanda IGP Kayode ya yabawa da jami'an bisa tarin nasarorin da suka samu akan 'yan ta'addan a wasu jihohin Najeriya. A jihar Borno, jami'an 'yan sanda sun daƙile hare-haren 'yan ta'adda a ofishin 'yan sandan yankin Jakana, inda suka fatattaki maharan tare da raunata da dama daga cikinsu. A wasu jihohin Najeriya, jami'an 'yan sandan sun samu nasarar kakkaɓe sansanonin 'yan bindiga da kuma ƙwato makamai masu tarin yawa. Hakan na zuwa ne yayin da 'yan sandan Najeriya suka yi artabu da miyagu wajen ceto rayuwar mutane a jihohi. Kakakin rundunar 'yan sanda ACP Olumuyiwa ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa za su ci gaba da kare rayukan 'yan Najeriya da kuma dukiyoyinsu. Jama'a, don Allah ku yi mana sharing content ɗin nan saboda 'yan uwa su san halin da Arewa ke ciki. Allah ya kyauta.